Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Koko Road, domin ci gaba da karatu a cikin rayuwar sahabbai, karatun da muka yi mataki da rayuwar sahabbai, wanda muke bayyana irin girma da darajoji waɗanda sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suke da su. To a yau za mu yi bayani ne kan khalifancin Abubakar As-Siddiq, wanda shine zamanmu na shidda a cikin wannan ainihin karatun na rayuwar sahabbai. Zan fara ne da wani baiti wanda Imamu Suyuti ya yi a alfiyar shi, inda yake cewa: wal abdalu as-siddiqu ijma'an hakau wa Umarun ba'adu wa Usmanun yali. Yace mafifici daga baki ɗaya daga cikin sahabbai shine as-Siddiq. Mafifici daga cikin sahabbai ga baki ɗaya shine Abubakar As-Siddiq al-Akbar, sayyidu sahaba. Yace ijma'an hakau, malamai sun hikaito ijma'i akan wannan, wanda a Sheikh Ahmad Shakir a cikin sharhin da ya ma wannan littafin na Alfiya ta Imamu Suyuti yake cewa: abdalus sahabati alal itlaqi Abubakrin As-Siddiq. Mafificin sahabbai akan itlaqi, yanke, ba tare da jayayya ba, babu kokonto, babu musu, babu jayayya, shine Abubakar As-Siddiq. Dukkanin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya kai daraja Abubakar As-Siddiq, kuma dole ne ɗan sunna ya yarda da haka. Ba a samu saɓani ko da misƙala zarratin ba a cikin malaman sunna wajen tabbatar haka. Bayan Abubakar As-Siddiq ya ce summa Umar ibn al-Khattabi, sa'annan sai Umar ɗan Khattabi. Ya ce bi ijma'i ahli sunnati, da ijma'in malaman sunna ga baki ɗayansu. Qala al-Qurtubi, ya ce Imamul Qurtubi, wannan babban malamin tafsirin nan sananne wanda ya rubuta littafin tafsir Aljami'u li Ahkamil Qur'an, wanda yana cikin mujalladai 10, juz'i 20, ya ce wala mubala, ba a kulawa bi aqwali ahli tashayyi, ga tashayyi, ga mutane waɗanda suke yan Shi'a, ba a kula da zantuttukansu, ba a kula da zantuttuka na ahli tashayyi waɗanda suke yan Shi'a, wala ahlil bid'a, haka ma ba a kula da zantuttuka na ma'abuta bid'a, kamar irin su Khawarij da sauransu, duk dai ma'abuta bid'a waɗanda za su fifita wani akan Abubakar ba a kula da su, domin Shi'a sun fifitar da Ali, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mishi yadda, akan Abubakar. Har ma suna ganin ba Ali kawai ba, waɗannan limamman nasu ma 12, limammansu 12, waɗanda daga cikinsu akwai tabi'ai, akwai atba'u tabi'ina, a tafi a tafi a tafi har aka yi zuwa ga Mahadi, wanda bai ma bayyana ba yanzu, Mahadi al-Muntazar. To suna ganin waɗannan mutanen sun fi Abubakar. Kun ga ba Ali kurun ba ko? Suna ganin ma kai Ahlul Baiti ga baki ɗaya sun fi Abubakar. Kai suna ganin ma irin su Ammaru bin Yasir sun fi Abubakar. Har Khomeini yake faɗi a cikin littafin shi, innahu min daruriyyati mazhabina, lalle wannan yana cikin lalura ta mazhabanmu waɗanda suke bisa fahimtarmu, anna li a'immatina muqaman, cewa shugabanninmu waɗannan limamman namu 12, khalifofin nan namu 12 ɗan Shi'a, an fahimta? Yace suna da wani matsayi la yablughuhu malakun muqarrabun, Wani mala'iki da ake kusantarwa ga Allah bai cimma wannan matsayin nasu ba. Wala nabiyyun mursalun, haka ma duk wani manzo da Allah ya aiko bai kai wannan darajar ba. Wallahi da kunne na naji wani babba daga cikinsu yana ambatawa, yana cewa Annabi Ibrahim wanda shi a Khalilur Rahman, maji daɗin Allah, ko Annabi Musa da ya zance da Allah, babu wani manzo da Allah ya taɓa aikowa a doron ƙasa wanda ya daraja Imamu Ali. Kun koga wannan kuskure ne. Annabi Ibrahim yana cikin ulul azmi minar rusul. Haka ma Annabi Musa yana cikin ulul azmi minar rusul. Malamai sun tabbatar da an cire Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga cikin mutane, babu wanda ya daraja Annabi Ibrahim. Sa'an nan sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Tuma da waɗannan biyu ɗin ya ba da misali, ya ce da duk sauran manzanni ga baki ɗaya ba wanda ya daraja Imamu Ali. Ya ce Annabi Muhammad kawai ya fi shi, shi ma kai ne a bisa babi na taƙiyya. Wallahi abin da suke gani, kamar yadda yake cikin littafin Khomeini, wallahi abin da suke gani Imamu Ali ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda Imamu Ali bai samu darajar da ya samu ba sai don annabi ko? To amma sun ce Allah bai aiko annabi ba sai don Ali. Ba don Ali ba da Allah bai aiko Annabi Muhammad ba. La haula wala quwwata illa billah. To shi ka Imamu Suyuti ya ce ba ni bisa wannan fahimtar. Wal afdalu as-siddiqu ijma'an hakau wa Umarun ba'adu wa Uthmanun yali. Yace wanda yafi kowa cikin sahabbai kuma shine mafifici a cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine as-Siddiq, Abubakar as-Siddiq al-Akbar, kuma wannan ijma'i ne. Sannan sai Umar, bayan Umar sai Usmanu, shi yake biye, duk da yake bayan Umar akwai saɓani kamar yadda za a ambata insha Allahu ta'ala. To shine a Sheikh Ahmad Shakir ya ci gaba da ambatawa, yace summa Usman ibn Affan, wanda an na uku ga daraja shine Usman dan Affan, thumma Ali ibn Abi Talib, sa'annan Ali bin Abi Talib shine na huɗu da daraja a cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace sai dai wa hakal Khattabi an ahli sunnati min al-Kufa taqdima Ali ala Uthman. Yace Imamul Khattabi wanda ya sharhin nan na Abu Dawud, malamin fiqihu ne mai zurfin fahimta wanda ake kira Ma'alimus Sunan, ya hikaito daga wani ɓangare na malaman sunna waɗanda suke a garin Kufa. Mun san Kufa ko? Yanzu tana cikin Iraki. To ya hikaito taqdima Ali ala Usmana, gabatar da Ali, fifitar da Ali akan Usman. Lalle babu shakka an tabbatar da Abubakar shine yafi, babu jayayya. Umar shine na biyu, babu jayayya. To a wuri na uku ne ake da jayayya. Mafi yawan malamai suna ganin Usmanu shine na uku sannan Ali. To amma an samu ɗaiɗaikun malamai waɗanda suka ganin Ali shine na uku sannan Usman. To shine Imamul Khattabi ya hikaito wannan bayanin ainihin daga wasu daga cikin malaman Kufa. Wa bihi qala Ibnu Khuzaima, yace da wannan ne wani babban malami hafizi wanda ake kira Ibnu Khuzaima, wanda ya rubuta littafi na sahih, da wannan zancen ne ya tafi. Ba shi kaɗai ba, har ma da Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi wanda ya littafi Al-Mustadrak ala Sahihaini, shi ma yana da fahimtar Ali shine na uku sa'annan Usmanu. Da fatar an fahimci wannan. Yace summa ba'aduhum baqiyatul ashara al-mubashsharuna bil janna. Sa'annan idan aka cire kuɗin nan, su wane ne mafifita? Aka ce to sauran cikon 10 ɗin nan waɗanda aka ba certificate na aljanna to a nan duniya, da masu huɗu suna ciki. Na biyar Abdurrahmani Bin Aufin. Na shidda, Sa'ad ibn Abi Waqqas. Na bakwai, Talhatu ibn Ubaidillah. Na takwas, Abu Ubaida bin al-Jarrah. Na tara, Zubair ibn al-Awwam. Na 10 kuma, Sa'id bin Zaid. Waɗannan su ne al'ashara al-mubasharu na biljanna. Ba wanda ya fi, ba wanda ya kai darajar su a cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma a haka malamai suka tafi, kuma a haka ya zama wajibi kowane musulmi ya tafi, kuma a riƙe karantar da haka, kada a daina, kada a ja da baya ga karantar da haka. Mu ɗauki karantarwa mu ba ta muhimmanci. Ba faɗa ake yi ba, ba kuma jayayya ake yi ba, karantarwa ake yi. Ku je ku yi ta karantar da Abubakar As-Siddiq shine mafifici a cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bancin kun gaskata haka, kun yi ma wannan mazauni a cikin ainihin zukatanku, to ku je ku yi ta karantar da al'umma ko ina a faɗin duniya. Ko yaushe abin da muke faɗi, mu karantarwa muka iya, ba mu iya faɗa ba ko? Ba mu ɗaukar makami mu nufi wani daga cikin mutane. Abinda kawai muka sani, muna da makami wanda ya fi takobi kaifi, ya fi bindiga, kuma ya fi bom, ya fi makamin nukiliya. Wannan makamin kuma shine kitabullahi wa sunna, wanda duk bijiro baka da fitina, to sai ka yi mishi na Ammar bin Yasir, sai ka ce a'udhu billahi minal fitina, ina neman tsari ga Allah daga fitina. Mu kan ba mu fitina, ba mu bugun kowa ko ba mu zagin kowa, karantarwa dai muke yi. Kamar yadda na saba faɗi tun ran farkon fara wannan karatun cewa mu karantarwa muke yi. Don haka kada ku damu da duk wani wanda ke neman fitina. Kuma yana kira ga uwa musulmi, kada ko da zagi ko nuni a yama wani, in dai a kaina ne ko akan wani abu da nake karantarwa. Kada ku zagi kowa, kada ku nuni kowa, kada ku damu da kowa, ku ci gaba da karantarwa. Ai dama ba faɗa kuka yi ba, aka ba don kun yi faɗa ne aka ƙi ku ba ko? Waɗanda suke ƙin ku, don me suke ƙin ku? Don kun karantar da gaskiya. To idan kuka koma faɗa, kun ga kun lalata aikinku, kun lalata aikinku idan kuka koma faɗa. Don haka a zauna lafiya. Wallahi ma dama aka zauna lafiya aka ci gaba da karatu, kuma karatun da farawa ce muka yi, za mu ci gaba har iya rayuwarmu. To ma dama kuka dage akan haka, nasara na ɓangarenmu. Domin ko jama'a, kamar yadda muke gani a cikin birninmu na Sokoto da sauran birane, za mu ga cewa sunna ta fi ƙarfi ko? Wanda ke da'awar sunna a cikin al'ummanmu, wanda ke cewa ɗan sunna ne, idan za a lissafa su sun fi kashi 95% na al'ummar da muke da su. Ashe muke da majority. To ya za mu yi faɗa mu masu majority? Ai zama ya muna daɗi ko? Abin nan da Bahaushe ya ce, duniya ta yi daɗi an kashe mutuwa. To shine wannan. Zama ya muna daɗi saboda al'umma sun fahimci sunna, masha Allah. Za ka ji duk wanda ka taɓa sai ka ji ya ce maka ƙala Allahu ko ƙala Rasulullahi. Duk wanda ya ji an ambaci Abubakar As-Siddiq sai ka ji ya ce radiyallahu anhu. Ashe karantarwa ta yi amfani. Don haka mu dage akan haka, kada mu ɗauki fitina. Mu dage akan haka. Wallahi idan muka tafi akan haka muke da nasara.
To wannan fahimtar ta cewa Abubakar shine mafificin mutane, Abdullahi bin Amr bin al-As ya karantar da mu haka. Ya ce kunna nuhayyiru bainan nasi fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mun kasance muna zaɓen mutane a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna fifitawa mu ce wane ya fi wane. Ya ce mun kasance muna fifita Abubakar, thumma Umaru, sa'an nan sai Umar, thumma Usmanu, sa'an nan sai Usman. Tun zamanin Annabi haka ake, Abubakar ake cewa shine mafifici. Daga Abubakar sai wa? Sai Umar. Daga Umar sai wa? Sai Usman. Hadisi ne tabbatacce a cikin asahhu kutubil musannafa, shine Sahihul Bukhari, hadisi mai lamba 3655. Haka ma Imamu Ahmad ya zo da shi a cikin littafin Al-Musnad, ya kuma zo da shi littafin shi na Fadailus Sahaba, hadisi na 53. Ibnu Abi Asim ya zo da shi a cikin littafin As-Sunna, hadisi na 1192. Haka zalika an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ya fi so a cikin mazaizai duka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Abubakar. Ya fi son Abubakar bisa ga kowa daga cikin mazaizai. Bukhari ya zo da hadisi, shine hadisi na 3662. Imamu Muslim hadisi na 2384. Imamu Tirmidhi hadisi na 3885. Ibnu Abi Asim a cikin As-Sunna hadisi na 2235. Haka ma Imamu Nasa'i ya zo da shi a cikin Fadailus Sahaba hadisi na 5. Ya tabbatu babu wanda Annabi ke so kamar Abubakar. Haka ma jikan Ali bin Abi Talib wanda ake kira Muhammad bin al-Hanafiya ya tambayi Imamu Ali, wai wane ne mafifici cikin mutane? Sai Ali ya ce Abubakar. Ya ce sai wa? Ya ce sai Umar. Ya ce sai ni kama baki na ban tambaye shi na uku ba, don ban son ya ce Usmanu. Ya fi son a ce Ali sannan a ce Usmanu ko? To sai kama baki na bai ce wa na uku ba, don kada a faɗa mishi a ce Usmanu. Shi kuma ya fi son a ce kakan shi Ali bin Abi Talib shine na uku. Hadisi ne ingantacce na cikin Bukhari hadisi na 3671. Abu Dawud ya zo da shi a littafin shi na Sunan hadisi na 4629. Ibnu Abi Asim ya zo da shi a cikin littafin shi na As-Sunna hadisi na 1206. Haka ma Al-Hafiz Abubakar bin Abi Shayba ya zo da shi a ainihin hadisi na 11994 na littafin shi na Al-Musannaf. Hadisi ne tabbatacce babu ko shakka. Haka zalika sahabbai sun ba da labari cewa wannan fifitawar da suke ma Abubakar akan sauran sahabbai ba fa suna yin ta ba ne ɓoye. Abdullahi ɗan Umar ya ce bayyana muke yi, fa ya'lamu bi zalika nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wala yunkiruhu. Muna ambata mu ce duka cikin al'umma Abubakar ya fi kowa sai Umar. Suna ambaton wannan, Annabi na ji ko bai ci a'a ba, Annabi ya tabbatar da su. Kun ga duk abin da Annabi ya ji ya tabbatar ya zama sunna ko? Don haka Abdullahi ɗan Umar ya ce fa ya'lamu bi zalika nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Annabi yana sane da haka, amma kuma wala yunkiruhu, bai musun wannan gaskiyar, domin shi ma Annabi ya san gaskiya ce, haqqul yaqin. Ka duba littafin Sahihul Bukhari hadisi na 3655 da 3698, Sunanu Abi Dawud hadisi na 4627, haka ma littafin As-Sunna na Ibnu Abi Asim hadisi na 1140. Kana kuma iya duba zancen Alhafiz Ahmad bin Ali Ibnu Hajarin Al-Asqalani ainihin cikin Fathul Bari juz'i na 7 shafi na 20 zuwa na 21 da kuma shafi na 72, duka zaka tabbatar da haka insha Allah.
To bisa ga haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa nuna ma mutane cewa Abubakar fa shine mafifici. A aikace ma sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ma mutane cewa Abubakar shine mafifici. Ta wace hanya? Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam na cikin rashin lafiyar shi ta wafati, yana cikin rashin lafiyar shi ta ajali, ciwo ya yi ma Annabi tsanani, Annabi su ma yake yana farkawa, har ya kasance dai ma jikin ya yi rauni, bai iya limancin sallah. Sai aka yi kiran sallah, Bilal ya zo ya ce, ya Rasulallahi, as-salat, sallah fa dai, lokacin sallah ya Rasulallahi, ya za a yi? Sai Annabi ya dubi Bilal ya ce, muru Ababakarin yusalli bin nasi, ya ce ku hori Abubakar yawa mutane sallah. Ummul mu'minin Aisha na ji haka sai ta fahimci cewa fa Annabi fa yana nufin idan bai nan Abubakar shine matsayin shi. To ko wanda duk ya amshi shugabanci ga hannun gwani, ga hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, labudda sai an ga kasawar shi. Don haka sai ta fahimci cewa mahaifinta fa zai shiga cikin wani yanayi. Duk da yake Annabi na raye, munafukai su kawo sara nan, su kawo suka can, Allah ya saukar da wahayi. To yanzu Annabi ya wuce, babu wahayin da ke sauka. Idan aka bar Abubakar da shugabancin mutane, munafukai suka kewaye shi, kaka zai yi? Sai ta dabara, sai ta ce, inna Ababakarin iza qama fi maqamika, lalle ya Rasulullahi, idan Abubakar ya zauna a ya tsayu a bagiranka, ya maye maka cikin wannan sallar da kake magana, to lam yusmi'in nasa min al-buka'i, bai fa iya jiyar da mutane sauti saboda kuka. Mutum na mai taushin zuciya, mutum na mai sassabcin hali, mutum na mai tausayin al'umma, wanda Annabi ya faɗi ma ya ce, arhamu ummati bi ummati Abubakrin, wanda fi kowa tausayin al'ummata a cikin al'ummata shine Abubakar. Da za a bi ta Abubakar, wallahi ko sauro in je yana cikin al'ummar Annabi Muhammad, aljanna za a sa shi. Mutum ne mai matsayi, mai matuƙar tausayi. Ta dubi yanzu ya yi tsayi bisa ga limancin musulmi, alhalin zuciyar shi tana gwada mishi cewa Annabi na can kwanci ya kasa sallah. To ya za a yi ma ya iya jiyar da mutane sauti na ƙira'a? Ai kuka ne kurun zai ta yi. Ta ce, famur Umara falyusalli bin nasi, ka hori Umar ya je ya limanci mutane, shine mutum mai ƙarfin hali. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kul, ya ce inna kunna sawahibu Yusuf, inna kunna sawahibu Yusuf, lalle ku kuna daidai da waɗannan ‘yan uwan Annabi Yusuf. Allah ya yi alƙawalin zai ɗaukaka Annabi Yusuf, su kuma suna ƙoƙarin su taushe ko? Ko ba za su iya hana abin da Allah ya tabbatar ba. To Allah ya tabbatar da Abubakar ya zama shine shugaba. Kuna ƙoƙarin ku nuna a'a a dai sa Umar, to Allah ba zai fasa abin da ya niyya ba. Ya ce don haka muru Aba Bakrin falyusalli bin nasi. Ya ce na san abin da nake faɗi, har yau dai ina kan bakata, ku fori Abubakar ya limanci mutane, ya musu sallah mana. Hadisi ne muttafaqun alaihi, yana cikin Sahihul Bukhari hadisi na 678 da 679, Sahihu Muslim hadisi na 418, Aljami na Imam Tirmidhi hadisi na 3672. Haka ma Abdullahi bin Zam'a, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba da labari. Bayan an yi haka ya ce, lamastu izza bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ana indahu fi nafarin minal muslimin. Ya ce lokacin da rashin lafiya ta yi nauyi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni kuma ina guri ne, domin sahabbai da dama ba su iya zuwa neman kuɗi ga Annabi bai da lafiya. Don haka suna nan sun yi zaune, hankalinsu ya tashi, sun shiga cikin damuwa.
Ya ce to na kasance a lokaci ina tare da Annabi fi nafarin minal muslimina, a cikin wata jama'a ta musulmi. Da ahu Bilalun ila salati, sai ga Bilal ya shigo ya kira Annabi zuwa ga sallah. Faƙala, sai Annabi ya ce muru Ababakarin, ya ce muru Ababakarin falisalli bin nasi. Ya ce kore Abubakar ya limanci mutane. Abdullahi bin Zam'a sai ya fita, ya ce ya duba bai ga Abubakar ba, ya ce fa'iza Umaru fin nasi, sai ga Umar nan cikin mutane. To dama dai sun kasance Abubakar suke fifitawa, idan bai nan kuma sai Umar ko? To tunda Abubakar bai nan, don haka sai ya ga Umar shine mafifici yanzu. Ya ce wa kana Abubakarin ga'iban, a wannan lokacin Abubakar ya kasance bai nan. Ya ce to sai na ina ijtihadi, tunda Abubakar bai nan, wane ne kenan? Dama Abubakar zai limanci don manzon Allah bai nan ko? To shi kuma Abubakar in bai nan fa sai Umar. Ya ce faƙultu, sai ni ce ya Umaru ƙum fasalli bin nasi, miƙe kai ka ba mutane sallah. Faqad fataqaddama fakabbara, Umar ya miƙe ya shiga gaba ya kabbara. Falamma sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sautahu, lokacin da manzon Allah ya ji sautin Umar, ga Umar mai ƙara, ƙala ya ce fa aina Abubakar, ina Abubakar halan, ina Abubakar? Ya ce ya aballahu zalika wal muslimuna, ya ce Allah ya ƙi wannan, Allah ba zai yadda da wannan ba, haka ma musulmi ba za su yadda ba. Abubakar ɗin nan dai shine zai kasancewa shugaba ga mutane. Da aka kammala sallah ya ce ina Abubakar? Ba Abubakar ne ce ba da sallah ba? Aka ce ya Rasulullahi bai nan. Fa ba asa ila Abi Bakarin, sai aika ya ce aje a kira Abubakar. Faja'a, nan fa aka zo, Abubakar ya zo ba da an salla Umaru, bayan Umar ya yi sallah da mutane, tilka salatu, wannan sallat, fa salla bin nasi, sai Abubakar ya sake limancin mutane ga wannan sallah. Annabi ya ce sai an sake sallar nan. Mu kalla mu gani, yana fa batu mafatina, wannan bai isa ishara ya gwada ma mutane wane ne shugaba ba. Hadisi yana cikin Sunanu Abi Dawud, ba kakaruwa ne ba, hadisi na 4660. Haka ma Imamu Ahli Sunna As-Sabiru tahta al-Mihna, Imamu Ahmad bin Hanbal ya zo da shi a cikin littafin shi na Al-Musnad, juz'i na 4, hadisi na 300 da juz'i na 4, shafi na 332, shahi na 322, hadisi ne wanda yake hasanun. Mukalla mu gani, ƙarƙashin wannan hadisin ne Imamul Khattabi a littafin shi na Ma'alimus Sunan yake ambatawa, yace wa fil khabari dalilun ala khilafati Abi Bakr. Yace wallahi a cikin wannan hadisin akwai dalili da ke nuni ga khalifancin Abubakar As-Siddiq. Yace wa zalika anna qawlahu sallallahu alaihi wa sallam ya aballahu zalika wal muslimuna, yace zancen manzon Allah cewa ya aballahu wal muslimuna, Allah ba zai bari ba, haka ma musulmi ba za su bari ba wani ya shiga gaba al'umma in ba Abubakar ba. Yace wannan ɗaya ya isa ya gwadi cewa Abubakar shine shugaba kuma shine khalifa bayan wucewar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ci gaba da bayani, ya ce wa inna ma arada bihil imama allati hiya dalilul khilafa. Ya ce wani ya ba an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fil qiyami bi amri al-umma ba'dahu. Haka da ya ci gaba da bayani yana nuna cewa Abubakar fa shine shugaba ga mutane. A wani hadisin da Imamu Tirmidhi ya zo da shi a cikin littafin shi na Aljami, hadisi na 3673, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa masa habbai kada a koma sa Umar ya ba da sallah alhali Abubakar na rayi. Yace la bagi liqaumin, bayyuwa ga wata al'umma, fihim Abubakarin, wadda cikinta akwai Abubakar, an ya ummahum gairuhu, wani wanda ba shi bai limanci su.
Bai halatta, bai yiwa wani ya limanci cikin mutane alhalin kasancewa Abubakar yana cikin wa'annan mutanen. To wanda rashin lafiyar ta Annabi ta ci gaba da tsanani, wani lokaci sai Annabi yana tare da sahabbai ya ce a kawo takarda, zai rubuta wani saƙo, wanda ma dama aka yi riko da wannan saƙon, al'umma ba za ta ɓace ba har abada. To yana cikin magiyar rashin lafiya sosai, sai sahabbai suka rabu biyu. Ɓangare suna ganin cewa to ai Annabi tun sadda aka fara saukar mishi wahayi, littafin Allah yake karantar da mu, wanda kuma wanda duk ya riko da littafin Allah to tabbas ya tsira, ba zai ɓace ba har abada. Don haka suna ganin wani saƙo ne kuma sabo za a zo da shi wanda zai fi abin da Annabi ya shekara 23 yana karantar da su. Sai suka ce to ya Allah, ko da kila cikin rashin lafiyan, nauyin rashin lafiya ne sa Annabi yin haka. Suna ganin in ma dai wannan saƙon haka ɗin yake, ba rashin lafiya ba ce, to ai Annabi na iya samun sauƙi, Allah ba zai bari ya bar duniya ba sai ya karantar da wannan saƙon ko? Suna ganin Allah ba zai bari ya bar duniya ba sai ya ba shi sauƙi ta yadda kowa ya fahimci babu rashin lafiya, sannan ya isar da saƙon, sannan in mutuwa za ta zo da baya ta zo. Daga cikin masu wannan ra'ayin akwai Umar. Ɓangare kuma suna ganin a'a, a bari manzon Allah ya rubuta wannan takardan. Sai yaya ta yi yawa gurin, sai Annabi ya ce mutane su watsi, a rage mishi yaya, yana cikin zazzaɓi na rashin lafiya. Wanda har Abdullahi bin Abbas yake faɗi, innar raziya kullar raziya ko cewa fitina, dukkanin fitina abin da ya shiga tsakanin manzon Allah da rubuta wannan takardan. To sai wasu suka ɗauka suka ba da mummunar fassara, suka ce ai khalifancin Ali ne Annabi zai rubuta, shine Umar ya tare. Anya Umar na tare manzon Allah ga isar da saƙon Allah? To kenan idan Annabi ya bar duniya bai isar da saƙon ba, ya yadda manzanci? Ijtihadi ne Umar ya yi, su ma ijtihadi ne suka yi. Ba ya yi haka don ya tare Annabi daga isar da wani saƙo wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya kore shi da ya isar ba. To amma me ke karantar da mu? Sai gashi bayan mutane sun fita, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dubi Ummul Mu'minina Aisha, ya ce mata, id'ili Ababakar, je ki kira min Abubakar, wa akhaki, da ɗan uwanki Abdurrahman ɗan Abubakar. Ya ce hatta aktuba kitaban, har sai na rubuta wata takarda. Fa inni akhafu, domin ni ina tsoron an ya tamanna mutamannin mutamannun, wani mai kwaɗayi ya yi kwaɗayi, wa ya ƙulu ƙa'ilun, ko wani mai faɗin magana ya faɗi magana ya ce ana aula, ni na fi cancanta a bani shugabanci. Ya ce ina tsoron wani ya yi haka, wani mai kwaɗayi ya yi kwaɗayi, ko kuma wani mai faɗin magana ya faɗi ya zo na kufan baki na ni na fi kowa cancanta in khalifanci bayan Annabi. Ya ce ki kira min su, sai in ba su shaidar haka, su je su sanar da mutane cewa ga saƙona. Ta yi haka, ta fita ta je wajen kiran Abubakar domin ya zo ya karɓi saƙon. Sai Annabi ya ce mata, bashi ma dai dawo, na samu saƙo daga wurin Allah. Wa ya aballah, Allah ba zai bari ba, ba zai bari wani ya amshi shugabancin nan ba bayan wucewa ta sai Abubakar. Wal mu'minuna, haka ma mu'minai ba za su bari kowa ya shugabance su ba illa Abubakar, face Abubakar. Don haka saƙon ma Annabi ya ce ya fasa rubutawa ko ya aika a kira Abubakar, kuma ya ce ba ma sai an kira shi ba, Allah ya tabbatar mishi ba zai bari ba. Kuma Allah ya tabbatar mishi muminai za su dage, ba za su bari kowa ya shugabance su ba bayan wucewa ta sai Abubakar. Hadisi yana Sahihu Muslim, hadisi na 2387. Haka ma Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, Imamu Ahmad, ya zo da shi a cikin littafin shi na Al-Musnad, juz'i na 6, shafi na 144, da dai sauran littattafan da suka zo da wannan hadisin. In ma ka duba cikin Sahihul Bukhari, hadisi ya zo hadisi na 5666 a cikin Sahihul Bukhari.
A wata ruwayan wadda Ibnu Abi Asim ya zo da ita a cikin littafin shi na As-Sunna, juz'i na 2, shafi na 555, da ya ce ta je ta kira Abubakar da ɗan uwanta, shine Abdurrahman bin Abi Bakarin As-Siddiq. Ta zabura haka, sai cike ki ƙyale shi ma. Ma'azallah, ina neman tsarin Allah an yakhtalifa almu'minuna fi Abi Bakr, ga mu'minai su yi saɓani game da sha'anin Abubakar. Ya ce kamar yana so ya nuna Allah ma ya tsari haka ba za ta faru ba. An fahimci wannan? Wannan yana nuni akan mi? Akan khalifancin Abubakar ko? Haka ma Imamu Tirmizi a wani hadisi ya nuna mu mutane ƙarara wa Annabi ke nufi da shugabanci bayan wucewar shi. Ka duba littafin Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 3662 da 3663 da 3705. Haka ma a cikin Al-Musnad na Imamu Ahmad, juz'i na 5, shafi na 382, da Al-Mustadrak ala Sahihaini na Abu Abdullahi Al-Hakim An-Naisaburi, juz'i na 3, shafi na 75. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa iktaddu bil lazaini min ba'di, ya ce ku yi riko ga wa'annan guda biyu bayan wucewa ta, ku riƙe su. Sai ya nuni zuwa ga wa Abi Bakrin wa Umara, ya nuni zuwa ga Abubakar da Umar, ya ce musulmi su riƙe su, su yi kwaikwayo da su, kuma su bi su. Iktida'i ba shine biya ba? To su bi su, ya ce ku bi mutum biyu bayan wucewa ta, Abubakar da Umar. Sai ku gashi an ɗauki Abubakar, don shi Annabi ya fara ambata ko? Bayan wucewa Abubakar kuma aka riƙe Umar. Ashe kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mu khalifanci na Abubakar As-Siddiq. Haka zalika Abu Huraira ya karantar da mu wani hadisi, hadisi ne muttafaqun alaihi, yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 3664, da kuma Sahihu Muslim, hadisi na 2392. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yi wani mafarki. A cikin mafarkin shi sai ya ga gashi ga wata rijiya yana ɗiba ruwa. Ya ce ni ɗibi ruwa gwargwadon abin da Allah ya so in ɗiba. Ya ce da na gama ɗiba sai na miƙa guga ga hannun Abubakar. Ya ce Abubakar ya ja guga ɗaya ko guga biyu. Ya ce cikin jan gugan nan tashi, ya ce akwai rauni. Wa fi naz'ihi da'afun, a cikin jan da yayi akwai rauni. Ya ce wallahu yaghfir lahu ko da'afahu, Allah ya gafarta mishi, yaghfiru lahu da'afahu, Allah zai gafarta mishi ya raunin shi. Jan guga biyu, sai gashi Abubakar gugan nan biyu ya ja, shekara 2 yana khalifanci. Kuma cikin khalifancin shi mutum na mai yawan tausayi, mutum na mai yawan tausayi. Kuma kun san halin mutane, idan suka fahimci cewa mutum yana da tausayi, yana da ainihin ƙauna ga da kuma rahama gare su, za su riƙa mishi abin da suka ga dama ko? Amma idan suka fahimci mutum mai tsauri ne fa, sai ga kowa na tsoron shi. To shi Abubakar mutum ne mai tausayi, bai iya ya sa loma abinci ga bakin shi idan ya ga al'ummar shi akwai wani wanda bai sa loma abinci cikin baki ba. Abubakar kwana yake yana sallah yana kuka. Abubakar kwana yake sallah yana kuka. Yinin shi abin da kai za ka iya dariya gare shi zai iya sa Abubakar ya kuka. Don shi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yulinu alba, lalle Allah Maɗaukakin sarki yana tausasar da zuciya ta wani daga cikin bayin shi har sai ta kasance ta fi taushi taushi. Yana ishara zuwa ga Abubakar As-Siddiq. Zuciyar Abubakar babu susu ko katifa ko wani abu mai taushi a duniya wanda ya taushinta. Mutum ne mai yawan tausayi. To kan haka mutane za su yi ta izgili, kuma haka yake har kowane lokaci. Yanzu anan muna karatu, Muna ƙoƙarin cewa a zauna lafiya ko? To amma wani irin martani muka samu? Mutane sun gani. Da zage-zage muke muna ashar, da tsoro za a fara ji ko? Kama tun da ba zage-zage mutum ke yi ba, karantarwa ce ake yi, kowa ya ga abin da ya faru ko? To haka al'amarin mutane yake, inda duk suka ga ɗan taushi-taushi, to sai ka ga nan suke ƙoƙarin su yi reni. Duk inda suka ga taushi nan suke ƙoƙarin su yi. Yaro ne ya taso yana zage-zage, aka taso, don Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, don Allah ka yi haƙuri. Ba zan bari ba, don Allah, kai banwa Allah, yana ta zage-zage. Sai ga wani area boy ya taho, yana zuwa ya ce, menene ake yi? A haƙuri ne ake bashi ya daina faɗan nan, ya ƙi bari. Yana ɗaga hannu sai share shi mari. Ya ce, to ka je ka yi faɗan. Sai ga shi ya yi tsaye. Ya ce ka je, ya ja jiki shi, ya ce je ka buge shi, je ka yi faɗan. Bai faɗan, sai koma ya zauna. To haka mutane suke. To sai dai ina ta kira ga mutane, kada mu yi tsauri cikin al'amuranmu, mu kasance masu taushi. Inna haza din, annabi ya ce, yusrun, wanga addinin sauƙi mai taushi ne, sauƙi gare shi, bai da babu tsauri cikin shi. Mu tausasa. Ba wanda ke tsananta addini, annabi ya ce, illa galabahu, face addinin an waye gari nan gaba ya buwaye shi. Ba haka kada mu zamo. Sannan Allah maɗaukin sarki ya ce da ka kasance mai kaushin hali, mai tsauri, ya ce to da mutane sun wace daga gefenka ko? Da kun ga ko annabi bai da kaushin hali, ya ce to Abubakar ya ja guga biyu, ya ce amma cikin jan da ya yi akwai rauni, ya ce sai dai Allah zai gafarta mishi wannan raunin saboda ba da gangan ba ne ko? Ya ce sai ya miƙa guga gawa, sai ya miƙa ma Umar. Ya ce yana miƙa sai guga ta koma ƙatin ya guga ta rikiɗe. Ya ce sai ya tsoma Umar, ɗiban ruwa kawai yake yi yana ba su. Ya ce mutane suka sha suka ƙoshi, dabbobi raƙumma suka sha har sai da suka kwanta suka kasa tashi. Ya ce falam ara abqariyan minan nasi, ban taɓa ganin wani ƙaƙƙarfan mutum, wani ba aljani ba daga cikin mutane, yanzu naz'a Umara, wanda ke jan ruwa yana jan guga kamar yadda Umar ke janta. Haka ko ya faru. Lokacin Umar aka samu futuhat, aka ci ƙasashe da dama, wanda na daga cikin ƙasashen akwai ƙasar Iran. Lokacin Umar aka ciyo wannan ƙasar, don shi nasu kuma suka ɗauki alwashin sai sun ɗauki fansa yaƙin da Umar ya yi musu. Daga cikin fansar da suke ɗauka, za su halartar da zage shi. Kuma ba tutar musulunci ce ɗaukaka ba, ba ƙarƙashin tutar musulunci Umar ya yaƙe su ba, to za su wa musulunci munafurci. Haka ko aka yi, a kwan a tashi sai gashi munafucinsu ya girma, sun kakkasa addini ya koma kashi daban-daban, har an samu cikinsu ma waɗansu wadda ke ganin cewa ma Allah bai san abin da ka faruwa gobe ba, sai abu ya faru sai Allah shi ma ya sani. Aka samu cikinsu waɗanda ke buɗe baki su ce Annabi sallallahu alaihi wasallama su ya shiga wuta. Aka samu cikin suka ce sahabban Annabi duk 'yan wuta ne 'yan banda mutum bakwai. Suka yi ta shigo wa musulunci da aƙidu waɗanda suke marasa kyawu. Suka ɗebi aƙidu na masu bauta wuta, don dama ko da Umar ya yaƙe su wuta ma suke bauta ma. Ka ɗibi ɓacewar basira, bauta wuta. Mai bautar gumki ma ya fi su hankali. Wuta fa ƙonawa take yi. Akwai mai son shiga cikin wuta? Akwai mai son taɓa ta? To ita suke bauta ma. Abin da bai da rahama cikin shi, shi kake bauta ma. Ai gwamma gumki da bai cutar da kai ko? Bai amfanin ka. Ita ko wuta fa, wanda ko duk ga tana da amfani to ta ƙona gidan shi ko? To wuta ya same su suna bauta ma.
Ya shigar da su musulunci. To amma sai suka ƙulla cikin zukatansu cewa sai sun yi faɗa da shi. A haka kuma sai su yi faɗa da addinin nan da ya karantar. Don shi ne suka tura wani daga cikinsu, Abu Lu'lu' al-Majusi, shi ya kashe Umar. Ana cikin sallah asuba ya ɗauki mashi mai haƙura haka ya sanya ma Umar. Umar cikin sallah sai ce akala ne kalbin, kare ya cije ni. Kuma cikin duhu ne, sallah asuba ce, ba irin yanzu ba ne da yake akwai wutar lantarki. Abdurrahman bin Auf ya ɗauki jagorancin sallah ya ci gaba, ya kammala sallah da mutane. Aka dawo ta Umar ya ce a diba wanne ne ya sami shi mashin nan. Aka duba aka ce wani bawa ne, bawan nan da ya shigo lokaci kaza wanda har aka ce a kore shi kace a ƙyale shi. Da ce to ina godiya da Allah da bai kawo mutuwa ta ga hannun musulmi ba. Haka ya ambata. Wannan Abu Lu'lu al-Majusi ba a gushe ba wallahi cikin Iran sai da aka yi masallaci da sunan shi ma, wanda shine qatilu Umar, shi ya kashe Umar. Kuma inda kake gane matsayin mutuwar ta Umar, kwana 3 gabanin mutuwar Umar garin Madina ya cika da sauti na kuka, amma ba a san waɗanda suke kukan ba, ba a ganin su. Sai ko gashi Allah ya sa kuma lokacin ya dace da an samu shafewa hasken rana, gari ya yi duhu, ga kuka aljannu ko ina ana ji cikin gari, waɗanda suke zuwa makarantar Umar suna ɗiba karatu. Gari ya cika da kuka da waƙe-waƙe na ban tausayi suna ta yi, sannan ga duhu babu wanda yake ganin wani. Gari na kwayewa ku da aka diba Allah maɗaukin sarki ya karɓi bawan shi. Kuma wannan khalifancin na Abubakar da Umar ɗin, wallahi Allah bai sa kwanaki suka ƙare ba sai da ya gwada ma duniya tabbas cewa waɗannan khalifofi ne na gaskiya. Ba ƙwacen mulki suka yi ga Ali ba, ba fashi suka wa Ali suka ƙwaci abin da Ali ya cancanta ba, a'a su suka cancanci mulkin, sun fi Ali cancantan mulkin. Me yake tabbatar da haka? Akwai wani bawan Allah da ake kira Zaidu bin Kharija, wanda wani lokaci Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rai shi. Bayan ya mutu ka tokar an tabbatar da ya mutu, an sa likafani ya lulluɓe, sai aka ji motsi cikin likafani da wani sauti, sai gashi da ya buɗe likafani ya tashi zaune. Mutane aka dafe, shin dogo su ma ce ko bayan mutuwa? Ya ce wallahi bayan mutuwa. Ai shi ma da ya mutu har an gwada mishi annabi ma, har ya haɗu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗa musu Abubakar mutumin kirki ne, khalifa ne na musulunci, Allah ya yarda da shi. Ya faɗa musu Umar ma haka. Abin ya faru lokacin Usmanu, lokacin mutane an munafukai sun ƙulla munafuci sun sa an tsani Usman. To a daidai lokacin ya faɗa musu cewa wallahi su riƙi khalifansu Usmanu mutumin kirki ne. Mutumin kirki ne, su riƙe shi kuma khalifa ne na gaskiya. Sannan ya koma ya kwanta shi kenan. Yau matacci ya tashi ya faɗa maka ya ce ya ga annabi ma, ya faɗa maka saƙo na khalifanci waɗannan mutanen, ya koma, amma kuma ka ce baka yadda ba. Ga ƙur'ani ya baka labarin wane ne Abubakar, hadisai sun karantar da kai, sun karantar da kai wane ne Umar, amma kuma ka ƙi yadda. To wanda bai imani da Ƙur'ani ba, bai imani da hadisi ba, Allah ya kuma kawo ƙari matacce ya tashi ya faɗa maka magana ya koma kuma ya ci gaba da mutuwar shi, kuma duk baka gaskata ba. Shin wani irin zance ne za a faɗa maka gaskata? Haka ma akwai hadisi wanda ke karantar da yadda aka yi ma Abubakar mubaya'a tun tashin farko, daga wafati Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa yin mubaya'a ga Abubakar, domin ana jefa shubuhohi ƙarƙashin wannan. Ana cewa Abubakar ƙwacin mulki yayi da ƙarfi da yaji aka riƙa sa mutane suna mishi mubaya'a.
Wai sojoji hukuma ake amfani da su, a ce su je gidan wani su tasa mutane gaba, a zo a ce lalle lalle sai ku yi mubaya'a ga Abubakar, alhali mutane ba su so. Wanda wallahi wannan ƙarya ce, cikakkiyar ƙarya, ƙiran ƙarya ne, wanda duk ya faɗi haka faqad a azama alallahi alfirya ko ya ƙirƙiro ma Allah ƙarya, kuma irin mummuna ƙaryan nan, ƙarya mai girma. Abubakar Allah ya ba shi shugabanci, annabi kuma ya yi nuni zuwa ga shugabancin shi, sannan ya shugabanci mutane bisa ga adalci. Asalin shugabancin, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam rashin lafiya ta zo mishi, ya kori cewa Abubakar da ba da sallah, har aka kai ga yinin Juma'a ya zo, annabi bai iya fitowa ya limanci mutane. Abubakar ya taka mimbarin annabi, alhalin annabi na da rai, ya yi huɗuba, ya limanci mutane sallar Juma'a. Wanda wannan ya sa mutane suka ga a to wanda annabi ya shugabantar da shi akan al'amarinmu na addininmu, kuma ko addininmu sallah wadda ita ce a azamul ibadat, to ya za a yi mu kyamace shi ga wani al'amari? Sai suka ce to ai mu ba mu da wani al'amari wanda ya fi girma ga addini, in mun yarda ya shugabance mu ga addini, to babu shakka ba za mu ƙi shi ga ya shugabance mu ga sha'anin duniya ba. Shi na wasu ka ce to yanzu shi kenan don mutum ɗaya ya shugabance ka ya baka sallah, shi kenan kana iya zaɓe ne ya zama shugabanka? To sun manci da ba jifa ƙuri'a ce ba, ba demokuraɗiyya ba ce, zaɓi ne na annabi. Annabi ya zaɓe shi, sannan sahabbai suka yi ijima'i a kan shi. Sannan abin mamaki da wani zai riƙa kushewa, shin ka yi lokaci da Abubakar balle ka kushe shugabancin shi? Inda ka yi lokaci sai ka ce to ya ci dukiyar hukuma, ya cinye haddata ka. To baka da wani abu da ka bi Abubakar bashi, baka da shi. Annabi ya nuni ga shugabancin shi, sannan sahabbai kuma sun zaɓe shi, sun yarda da shi, su da ya shugabanta kuma sun ji daɗin mulkin shi kuma sun yi madalla. Don haka kai a nawa bayan shekara 1400 da suka wuce sannan ka dawo ka fara wani wasu maganganu kana ƙoƙarin suka ko zagi, wannan ba daidai ba ne, kuma ya saba ma hankali. To a irin wannan lokaci Abubakar ya ɗauki tsawon kwanaki yana limantar musulmi, har aka kai ga wata sallar asuba wadda ita ce asuba ta ƙarshe da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana raye wadda aka yi. Yana kwance, yana da ƙofa a gabas ga masallaci, wadda wannan ƙofar, ko kuma in ce a daidai alƙiblar masallaci, wadda wannan ƙofar tana shiga ne ɗakin Ummul Mu'minin Aisha. Yanzu haka ma an game wurin, an maishe shi duk cikin masallaci ko? Wannan gurin shi ake kira Rauda. Ɗakin Ummul Mu'minin Aisha ne, shi na aka sa cikin masallacin Madina ya kasance Rauda, wanda duk ya zo Madina kuma zai gane shi daidai alƙibla ko? Nan Rauda take. To annabi na kwance, sahabbai sun yi sahu sahu suna sallah, sallar asuba, ga Abubakar gaba yana shugabancinsu. Sai iska ya kada, labule ya buɗe. Labule na buɗe, sai annabi ya ga musulmi ga su sun daza, sun yi sahu sahu, ga shugabansu nan wanda ya sanya musu, Abubakar As-Siddiqul Akbar, yana limantar su. Sai annabi ya ji daɗi cewa yanzu zai bar al'umma ta yi, alhali Abubakar shine jagaba, shine jagora. Nan take yana fa cikin zazzaɓi, irin jin daɗin da ya yi sai fuskar shi ta kama ƙyalƙyali. Wallahi sahabin da ke ruwaito wannan hadisin, hadisin kuma yana a Sahihu Muslim, ya ce fuskar annabi ƙyalƙyali take yi kamar ka samu takarda haka fara ta tsakiyar rana, ko kuma yi maka kamar ka samu tasa tsakiyar rana, har kashe idanu take yi ko tana reflection na light. To haka nan fuskar annabi reflection take na haske.
Saboda irin daɗin da Annabi ya ji, ya ce ana a haka sai iska ya kaɗa, labule ya rufe. Muka gama sallah, zuwa ajima kaɗan sai aka same mu aka ce mana Annabi ya bar duniya. Don haka ko da Annabi ya bar duniya, wane ne shugaban mutane? Abubakar. Da Annabi bai so, da lokacin nan bai cewa Abubakar limanci mutane, da sai dai ce Ali limanci mutane ko? To amma sai su riƙa kawo Annabi ya ce man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, da sauran hadisai waɗanda suke nuna girma da ko matsayin Ali. Ba mu musun hadisi ko ɗaya daga cikin waɗannan. Mu ba nawasib ba ne. Nawasib suke cewa muna son sahabbai amma ba mu son Ahlul Baiti. Su kuma Shi'a su ce muna son Ahlul Baiti amma ba mu son sahabbai. Mu Ahlus Sunna mun ga ce to duka ku biyu kuna bisa bata. Mu kan muna son sahabbai, muna son Ahlul Baiti. A haka muke Ahlus Sunna, muna son kowanne. Mun san darajojin Ali, kuma idan aka faɗe su daɗi muke ji, muna jin annashuwa. Kuma a duk lokacin da aka faɗi Ali, zukatanmu sukan yi fari. Sannan ga munan da Ali Ali cikin al'ummanmu babu iyaka ko? Ga sunan gidaje ko ina ka diba, ga Alhassan, ga Husaini. Har ya kasance muna ma al'ada da duk aka haifi tawaye Hassan da Husaini. Idan mata ne ma, saboda son suna Hassan da Husaini sai mun ka samu su Hassana da Husaina ko? Wanda Annabi bai da jikoki mata da Hassana da Husaina. Sannan Alhassan da Alhusaini ba ma tawayi ba ne. An fahimci wannan? Alhassan shine babba, sa'an nan Alhussein. Ba tawaye ba ne. Amma mu saboda son da muke musu sai muka mayar da su kamar tawaye, da an haifi tawaye Hassan da Husaini ne. In nawasib muke muna haka. Yanzu ka je ka ga ɗan Shi'a ya haifi ɗa ya samu Abubakar in gaskiya ne, ko ya haifi ɗa ya sami shi Umar. Akwai wani malami da ke ba mu labari, ya ce ya je ƙasar Iran, ya ce sai aka zagaya da su. Cikin zagayen da ake da su sai aka tambaye shi, mai sunanka? Sai ce Abubakar. Sai aka ce, kai kai kai, me yasa aka sa wannan sunan? Ai suna ne wanda babu alkhairi cike shi, mai wannan sunan bai da albarka. Ka te Iran ka gani, a baka biɗa Abubakar cikin Iran. Yadda biɗa Abubakar yake cikin Iran, haka yake kamar biɗa adili cikin Najeriya ko? Sai an yi lalabe, sai an wahala. To haka al'amari yake. Mu muna son Abubakar, muna son Umar, muna son Usman, muna son Ali, ko muna son Fatima, muna son Alhassan, muna son Alhusaini, muna son jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mu ƙin ko ɗaya daga cikinsu. Hadisin duk wanda na kasance masoyi ne, Ali masoyi ne ne, an maishe shi duk wanda na zamo shugaba ne, Ali shugaba ne ne. An juya ma'anar shi, an ba shi wata ma'ana ta daban, wanda in Allah ya so wani sati idan muka dawo za mu karanta dogon hadisin nan yadda aka yi ma Abubakar mubaya'a, mu kuma ɗauki wannan hadisin na Ali mu fassara shi, fassara wadda take ingantacciya, fassara wadda take mai kyau. Domin dama abin da suke abin nan sukan ɗauki hadisan cikin littattafanmu sai su ba su mummuna fassara. Idan sun ba su mummuna fassara sai su riƙa zoloko suna ganin cewa kamar suna da hujja a cikin littattafanmu, alhalin ba su da. Shi yasa suka neme ni cewa wai suna neman a haɗa muƙabala, mu zo mu yi muƙabala da su. To shi na nake mayar da martani, la fakhara. Wallahi wata mace bata duka cikin jihar Sokoto ta haifi wani ɗan Shi'a ba wanda zai marmarin ya haɗu da ni a wurin muƙabala, wallahi ba.
Allah Maɗaukin Sarki ya taimake mu. Kuma ina ƙara kira daga ƙarshe dai, zaman lafiyan nan dai mu ci gaba da shi. Wasu ƙasashe ne, Iran da sauransu, su suna so su ɗauko tashi hankali su kawo mana ne cikin ƙasashenmu. Suna son su ɗauko rikici su lalata mana ƙasa. Dama Amerika da sauran Yahudawa suna son duk ƙasar da yake akwai musulmi ahalu suna ta yamutsi. To kada mu yamutsa ƙasanmu, mu zauna lafiya. Idan babu zaman lafiya, babu ci gaba. Addinin ma ya za a yi ka yi shi in babu zaman lafiya? Nan Najeriya ba mu ga misali ba, wuraren su Maiduguri, sai da aka kai masallaci, ga masallaci amma ba a fitowa a yi sallah, wadda ita ce azamul ibadat. To duk da sallah ba ta yiwuwa lalle lallai sai akwai zaman lafiya. Idan tashi hankali ya ci gaba da tafiya, sallah ma za ta tsaya, karance-karance su tsaya, mutane za su yi ta rayuwa cikin jahilci. Idan ku akwai zaman lafiya, to za a yi ta karatu. Shi yasa ba su so a zauna lafiya, yasa mu ko muke so a zauna lafiya din, ya kasance mana irin na Salama bin al-Akwa, wanda "Allahumma laula anta ma daina" ko ya ci gaba da cewa, ce "Innal a'ada qad bagaw alaina idza aradul fitina", ya ce abauna, maƙiyanmu sun yi zalunci gare mu, lalle maƙiyanmu sun yi zalunci a kanmu. Ya ce iza aradul fitina, idan suka nufi fitina suna so a zo a yi tashi hankali, ya ce a bauna, mu kuma sai mu kiya, ba mu tashi hankali, sai mu ce zaman lafiya dai zaman lafiya. To haka muke zaune tare da su. To a ko ina ka samu kanka musulmi, ka zama a haka, ka rayu a haka, shine mafita. Yasa su kuma ba haka suke nema ba. Annan suna da fahimtar cewa idan ba a tashi hankali ana zubar da jini, Mahadi ma bai bayyana. Don haka ai ta zubar da jini. Don haka don Allah ‘yan uwa musulmi, ina dai ƙara kira gare mu da cewa mu zauna lafiya, kada mu yi faɗa. Tashi hankali bai da amfani, tashi hankali bai da amfani, musiba ne. Imru'ul Qaisi, kada ya fi mu hankali, mawaƙin jahiliya, ya ce alharbu awwalu ma takunu futayatan, yaƙi farkon yadda ya kasancewa kamar budurwa. Kun ga kyau gare ta ko? Tas'a bi zinati hali kulli jahulin, budurwar tana zagayawa da ƙawarta ga kowane irin jahili yana ganin shawarta. Hatta idza ishta'alat wa shamma diramuha, har sai yaƙi in ya ruru ya girma ya kai makura, wallat ajuzan gaira zati khalili, sai kawai budurwa sai ta koma tsohuwa wadda mijinta ma ya mutu saboda tsuha ta ya taga taga. Kaga budurwa mai kyau ka ɗauko ka kawo cikin ɗaki, ko da kaka kunna fitilar ɗaki sai a ganka da tsohuwa, fata ta tamuki, ko tsayuwa ba ta iya yi. Haka yaƙi yake. Shamta'u yunkaru launuha wa tagayyarat makruhatan lishammi wa taqabili. Ga ta mummuna, fatata ta canza, launinta ya hurhura, komai nata ya lalace, wadda ƙamshin ma jikinta wari take yi, balle ka ce ka sumbaci irin wannan. To ya ce to haka yaƙi yake. Don haka kada kowa ya gurin yaƙi, kada kowa ya gurin tashi hankali. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu kwanciyar hankali a cikin ƙasashenmu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu kwanciyar hankali a cikin ƙasashenmu. Ya ɗaukaka sunna da masu taimakon sunna. Waɗanda suke ƙoƙarin roshe sunna kuma Allah ya shiryar da su. Muna roƙon ya Allah ka shiryar da su. Allah ya biya mana buƙatocinmu na alkhairi. Allah ya biya mana buƙatocinmu na alkhairi. Ina roƙon Allah mara lafiyar mu da suke asibitota kwanciya, Allah ka ba su lafiya. Allah, waɗanda suke cikin wani hali na ƙunci, ya Allah ka fitar da su. Ya Allah ka yi musu buɗi. Waɗanda kuma suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Mu da muke rayuwa, Allah ka ƙara shiryar da mu. In mutuwa mu ta zo, ka ɗauke mu akan musulunci, ka gafarta mana zunubanmu, kaburburanmu su kasance Lambu daga cikin lambunan aljanna. Ka sanya mu cikin mutanen nan da ba a wa hisabi a gobe kiyama, waɗanda za su kasance ciki inuwa al'arshin Allah lokacin da rana take kusa ga kanun mutane. Ya Allah, ka ba mu maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin gidan aljanna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.